Shehi baya fassara Qur'ani daidai. Ba shine malaminsa ba?
Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Zan ba da misalai da ayoyi wadda shehi ya fassara su, duk duniyar musulmi ba wanda ya taɓa fassara su haka. Duk duniyar musulmi, duk tafsirin da aka duba ga wannan tafsirin ba. Ba za ka gansu ba. Na ɗaya, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu zalika khairun mimma yajma'un, huwa khairun mimma yajma'un. Fassarar da shehi yayi wannan aya shine cewa kai manzon Allah ka gaya wa mutane su yi farin ciki da samuwanka shine su yi maulidi. Shine su yi me? To amma abun bakin ciki shi manzo Allah bai gane fassaran ba. Manzo Allah bai gane fassaran ba. A da ya gane fassaran ai da shi ya fara, ya kamata ya fara me? Abun bakin ciki sabai ba su gane fassaran ba. Da sun gane wa ya kamata ya fara yin maulidi da wannan aya? Su. Abun bakin ciki tabi ba su gane fassaran ba. Tabi duk malaman tafsiri ma suke fassara ba da ta fassara duk ba su gane ba. Shehi ne kawai gane. To wannan fassara ba daidai ba ne, son zuciya ne. In kuma akwai malamin tafsiri da ya fassara muna jira a kawo mana, a kuma nuna mana. Wannan fassarar ba daidai ne. Kuma abun bakin ciki shine the worst part din, in ya faɗi magana almajiransa haka suke ɗauka. A kwana ta sai ka ji haka wannan fassarar haka suke, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, haka suke watsawa cikin al'umma. Sun zama kaman aku, abin da aka faɗa su maimaita. Allah ya sauwaka. Aya ta biyun da Allah ke cewa qul man zallazi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahama wasturadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Eh, haka ne ƙarshen haka yake? Eh?
Bal kana Allah bima ta'malun la yajiduna lahum min dunillahi.
Yawa. Qul man zallazi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahama. Allah ya ce ka gaya wa mutanen duniya, ka gaya wa mutane, waye isa ya tsare ku daga wurin Allah in arada bikum su'an, idan Allah ya nufin wani mummunan abu ya same ku, waye sai tsare ku? Aw arada bikum rahama, ko Allah ya nufin menene ya same ku da wata rahama, wata jin kai, akwai wanda zai hana? Sai Allah ya ce wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. To wannan shine ƙarshen aya. Na gutsuro ƙarshen wata aya ne na dora. To wannan shine ƙarshen aya. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Sai Allah ya ce ba za a taɓa sama ma wani mutum ko wasu mutane wani waliyi majibinci da zai taimake su ba, ko wani mai taimako da zai taimake su wanda ba Allah ba. Shine wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala. Kaga wannan ita ce fassara. To amma shehi da ya zo kusa abin da ya fassara wajen wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala, sai ce duk wanda bai da waliyi a duniya to ba zai samu waliyi ba a lahira. Kaga fassara nan da yayi, abubuwan da Allah ya kore shine bai tabbatar. Cewa ka ne waliyi a duniya don ka samu waliyi a lahira. Ka duba yadda ake kallaba aya, ake canja ma'ananta, a sare ta da gatari, a yi mata kwaskwarima. Abinda Allah ya kore kuma shi menene shi ya tabbatar. Manzal arada bikum su'an aw arada bikum rahama. Sai Allah ya ce wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. A farkon ayan da ƙarshenta duk Allah yana kore wani waliyi ne, wani mai taimako wanda ba shi ba. Amma shi kuma da ya tashi ba sai ya tabbatar da taimakon waliyi a duniya ma da lahira. Ya ce in baka samu waliyi a nan duniya ba, to a lahira baka da waliyi. Kaga kenan a nan duniya menene Ka nemi waliyi, ran lahira ma ka samu waliyi. Wannan fassara Allah ba daidai ba ne, kuskure ne. Ba wani malamin addini da ya taɓa fassara ta da haka. Son zuciya ne, son zuciya ne, Allah son zuciya ne, son zuciya ne. Mu je aya ta gaba. Allah ya ce qul imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. To shine na ɗauko wannan ayan, wasu taradduna din kenan, ila alimul ghaibi wash shahadati fa yunabbiukum bima kuntum. Allah ya ce dan yi fassarar ta ne, ku yi aiki. Manzo Allah ga ya musu, ku je ku yi ta aiki, Allah zai ga aikin ku, ko Allah yana ganin aikin ku, manzon Allah ma yana ganin aikin ku, mu'mine ma su ga aikin ku. Kun san abin da ya fassara? Qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Yace duk inda kake manzon Allah yana ganin ka, duk inda kake a duniya. To idan duk inda mutum yake ana ganin sa, siffan wane ne wannan? Allah ya siffan Allah ne ya ɗauka biyo manzon Allah. Allah ya siffan Allah ne, kuma ba fassaran ayan ba kenan. Kuma ma ai yadda wanda ya warware kansa shine gaba yadda ya ce wal mu'minun. Idan ya ce duk inda kake manzon Allah yana ganin ka, tunda Allah ya kawo ce da mu'minai, to kenan yake kenan ma yanzu duk inda kake muna ganin ka kenan ko? Kaga waki ya tabbatar da ƙarya ne. Ni yanzu haka abin da kake a bayan gine nan bana gani, kuma duk cikin ku na ba da yake gani. To ya kenan? Tunda Allah ce qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. To ya wallahi wannan fassara ba daidai ba ne, ba malamin tafsiri na duniya da ya taɓa yin ta. Me fassarar ayan ta gaskiya? Na farko, wannan aya tana magana ne akan sadaka. Don ayan baya abin da tabbatar kenan ana maganar sadaka ne. Wasu ka ce sadakan nan na farilla ne na zakka, wasu ka ce a sadakan nan ta kafara ce, wasu ka ce sadakan ta tsawi'i ne. Allah ce ku mu ne ku je ku ta sadaka. Sadakan da kuke yi Allah yana gani, ya sani, yana gani, zai saka muku. Shi kuma manzon Allah fa me aka fassara ganinsa? Me aka fassara ganin manzon Allah? Wa ya san fassara da aka yi ganin manzon Allah a wannan aya? Me ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Me ganin manzon Allah a wannan aya din?
Idan an kawo ya karɓa
An kawo mene?
Ya karɓa ya bai
Shaidawa da aka yi a gabansa.
Shi ne fassarar da malamai suka bata, shi ne cewa ganin manzon Allah, muminan da suke kawo sadaka gabansa, shi kuma ya ɗauka ya raba. To manzon Allah ya gani ya shaida. Ba duk da kake aiki yana ganin ka ba, shi ba Allah ba ne. To shaidawa muminai fa shine Allah zai sa musu soyayya a zukatansu na waɗanda suke kyakkyawan aiki, ya sa musu ƙiyayya na waɗanda suke mummunan aiki, saboda suna gani a idanunsu. Sai ka ga mumini yana son mumini mai kyakkyawan aiki, mumini yana ƙin mai ɓarna fasidi, baya son sa. Wannan shine ganin muminai ɗin. Duk malaman tafsiri haka suka tafi suka fassara. Amma fassarar da ya yi mata wace duk inda mutum yake aiki manzon Allah yana ganin sa, wannan aqidar su ne ta cewa manzon Allah ma Allah ne. Wannan ita ce. Ai kan tun suka karkata karkata akwai inda suke so su dire. Aqida ce ta menene? Ta wahdatul wujud. Aqida ce. Ai a cikin da mu zo a nan gaba magana da nake cewa akwai ayyukan da sufaye ba sa yi, 'yan shi'a ba sa yi. Wannan matsala ta wata da wujud din da ta zo a ciki. To akwai ayoyi da yawa in ka bi shi, shi wannan dattijon, wannan tsohon, wallahi ba daidai ke fassara su ba, wallahi ba daidai ba. Babban matsalar da ya samu shine shi ba ruwansa tafsirin kowa na duniya. Abinda zauƙinsa ya bashi, abin da test ɗinsa ya bashi, shi yake fassarawa. Ya zama authority, is an authority.
Amma kuma Ƙur'ani ba zai yi ka fassara shi da ra'ayinka ba, ba zai ka fassara Ƙur'ani da zauq naka ba, ba zai yiwu ba. Sai ka koma fassaran magabata, wadda magabatan nan wani ya ji fassaran daga wani, ya ji fassaran daga wani, har zuwa sahabbai, har zuwa manzon Allah. To amma kace kai ba ruwanka da wannan, da ra'ayinka kawai da ka fassara. To amma manzo Allah me ya faɗa ga wanda ya fassara Alqur'ani da son da ra'ayinsa? Man fassara alqur'ana bir ra'ayi falyatabawa maqadahu minan nari. Zala ce duk wanda ya fassara Qur'ani da ra'ayi ne mai mazaunin sa a wuta. Qur'ani ba fassara shi da ra'ayi, littafin Allah ne, maganan Allah ne. Dole kai ƙoƙarin ka fassara ta yadda take, kar ka fassara bisa son zuciya. Saboda wannan raddi ne wa malami, kuma mun yi wa almajirin shi ma. Kowa ya je tunani akan abin da ya fito a bakinsa. Haka ne, kowa ya je tunani akan abin da ya fito a bakinsa, ya ga shin daidai ne.